أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah ta'ala za mu ɗora dangane da maudu'in da muka ɗauko, bayanan da muka ɗauko a satin da ya gabata dangane da abin da ya shafi wato haƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu, wanda insha Allah ta'ala za mu gabatar da wannan shiri da yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata mai tarin albarka, wato kuma a cikin wannan shiri na Mata wato da Musulunci, wanda a tare da ni har ila yau ina tare da 'yan uwana wanda muka ɗauko wannan maudu'i tare da su, wanda kuma lokaci ya ƙure mana, sai muka ga cewa insha Allah za mu ɗora don mu ji ƙarashin bayanai daga bakin malamai dangane da abin da ya zamanto wato haƙoƙi na 'ya'ya akan iyayensu, ma'ana dokar da Allah ya ɗora ma iyaye su tsare akan 'ya'yansu. Kamar yadda malamai a wancan satin sun mana bayani, Allah zai yi tambaya ranar tashin alƙiyama dangane da kiwon da ya zamanto ya baka. Ina tare da 'yar uwa Malama Hauwa Bello Abdullahi. Malama, ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ina tare kuma da Malama Ummu Sulaim Ahmad. Malama, ahlan wa sahlan. To masha Allah, kamar yadda na riga na faɗa, kuma watakila masu kallon mu da sauraron mu maybe suna biye da mu a wancan sati da muka ɗauko, muka yi alkawarin za mu ɗora. A yau za mu tashi ne dangane da kusan inda muka tsaya har ila yau dai akan maganar dai wato haƙoƙin waɗannan 'ya'ya. Abin da ya sa ya zama wajibi mu ƙara mai da hankulanmu akan abubuwan da ya zamanto yana faruwa, musamman mun shiga irin wannan zamani wanda zamani ne wanda ya zamanto akwai abubuwan ban tsoro da yawa, akwai abubuwan wato hatsari masu yawan gaske, wanda yanzu lokaci ya yi da wajibi ne akan iyaye su yi ƙoƙarin ganin cewa suna adana 'ya'yansu. Kuna tsare 'ya'yanku kamar yadda kuke ɓoye kuɗaɗenku. To ɗa, wato darajar ɗa ta fi ta kuɗin ma. Ya zamanto ana adana ɗa, ana kange shi daga shiga hatsari da damuwa, ana kula da abin da ya zamanto Allah ne ya ɗora muku wannan haƙƙi, ba mutum ba ne. To don haka mun shiga zamani wanda ya zamanto wannan sakacin, kamar yadda na faɗa a wancan darasi da ya gabata, shi yasa har aka zo a sace 'ya'ya. Irin wannan sata ta rashin kunya tukuna, banda ma sata irin na masu kama mutane. Akwai sata ta rashin kunya wanda wani yana tare da ku cikin unguwa ne, watakila wani kila ma kuna cakuɗe da shi, sai dai ya zama to kila ba addinin ku ɗaya ba ko ba kabilar ku ɗaya ba, amma saboda tsabar rashin kunya sai ya rasa ɗan da zai sace sai naku. Yana dangantaka da sakaci da rashin sanin darajar ɗa yake kawo irin wannan. Domin a wannan lokacin, a wannan zamanin, wajibi ne ya zamanto akan iyaye sakin 'ya'ya sakaka yanzu ya kamata a ce mun cire shi a lissafinmu. Wato hatta makaranta haƙƙi ne akan iyaye, in ya kama ya zamanto uwa ko uba kuna raka 'ya'yanku makaranta, ku kai su, ku tabbatar kun kai su, ana tashi ku je ku ɗauko su. Wallahi wannan ibada ce wanda Allah ya ɗora muku, ba kuma za ta faɗi ƙasa banza ba. An wuce lokacin da zai zamanto uwa ko uba suna zaune kawai suna tura 'ya'ya ku wuce makaranta. Hatta islamiyya da ake ganin tana cikin unguwa, a wannan zamanin kar mu wasa da wannan ɗan tsakankanin tafiyar, domin muna nan da yawa mun shiga zamani na social media, an turo mana abubuwa da yawa. Wani yaron makarantar aka tura shi, aka ɗauke shi ko aka sace shi, ko yarinya aka yi mata fyaɗe, wani lokaci ma makwabci da shi za a haɗa baki. To idan matsala tana faruwa, kamata ya mu riƙa yunƙuri mu nemi mataki a kai. Matsalar da muke da shi, yawancinmu musulmi, yawancinmu mun fi magana amma babu aiki. Sai mu ta magana ba ƙaulan bila amal, ba za mu ta magana ne amma kuma ba ma iya aiki. To lokaci ne wanda ya zamanto bayan mun tattauna, mun yi shawara, sai kuma mu yunkura mu ɗauki mataki domin mu kare mu kanmu wato waɗansu fitintunu, wanda muna roƙon Allah Ya mana kariya daga waɗannan fitintunu. Kamar yadda ne magana, zan fara da Malama Hauwa. Malama Hauwa, kamar yadda darasin baya da muka yi magana kuka karantar da mu, to daga cikin dai haƙoƙin 'ya'ya ɗin nan, shin kamar yadda muka sani, mutum biyu ke haihuwar 'ya'ya, like da miji da mata. In an samu wannan ɗa, shin maganan haƙƙin ɗan nan da tsare shi da kula da shi akan wa yake ne? Shin uban ne ake so ya tsare wannan ko uwar? Ko su duka ne? Menene musulunci ya shimfiɗa mana dangane da wannan? Saboda kullum musulmi idan yana rayuwa, wato yana so ne ya fahimci menene shari'a ta ɗora masa, ya yi ƙoƙari ya kwatanta aiwatarwa gwargwadon iko. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato malama, shi haƙƙin 'ya'ya akan iyaye ba a ɓangare ɗaya ya karkata ba. Yana abin nan duka ɓangaren guda biyu, da uwa da uba, dukkansu sai Allah ya musu wannan tambaya. Amma shi uba a matsayin shi shine babba a cikin gida. Kuma ita kanta uwar tana ƙarƙashin ikon sa ne. Ita kanta da zaran ta yi aure ta shigo gidan shi, to duk wata tarbiyyar ta yanzu ta rataya a wuyansa. Da cinta da shanta da suturarta da duk wani ɗabi'unta ta sun rataya akan wuyan shi.
Na'am, akan wuyan mai gida kenan uba. Na'am.
To shine yake yanzu kamar za a ce head of the family. Kamar yadda ake gaya mana.
Haka.
To ita tarbiyyar da kuma shi haƙƙin sun rataya mainly a wuyan shi ne. Da ita ɗin.
Wato ya fi nauyi, ya fi yawa akan uba.
Akan shi uba.
Na'am, ko shi yasa ma Allah ta'ala ya ce ar-rijalu Na'am, haka.
qawwamuna 'ala nisa. Yawwa. To shi uba shine wanda ita kanta wata makarantar a wurin shi za ta ɗauka.
Ɗauka, na'am.
Na'am. Ita uwa tabbas ita ma Allah zai tambaye ta, kamar yadda shi ma uba Allah zai tambaye shi. Wato shi harkan nan ta haƙƙi wata babbar amana ce. Wanda mu iyaye, kamar yadda kuka faɗa malama, muna sakaci sosai. Ɗan nan idan har aka bashi wannan haƙƙi nashi, duk wasu abubuwa da ake ganin yanzu a society ana yi, za a samu ragi sosai a cikin ɓannace-ɓannacen nan da ake yi. Idan har ka ba ɗanka haƙƙin shi na addini, na ilimi, ka ilmantar da shi, har ya zo ya zama ƙila, masha Allah, Allah ya taimake shi ya zama wani hafizi a cikin Alƙur'ani. Yana iya kai wani daraja a aljanna, tunda kamar yadda ake gaya mana aljanna daraja daraja ce, daga daraja ta 1 har zuwa ta 100. To ta yiwu shi ya samu ya kai daraja ta 70. Kai kuma ƙila uba da uwa ƙila kuna daraja ta 1 ko ta 2. Sakamakon wannan jajircewa na haƙƙi da kuka sauke, kuka ba shi ilimi na gari, sai ku ga yana daraja na 70, sai Allah ya ba shi umarnin, Allah ya umarci mala'iku a ɗaga darajar wa'annan iyaye nashi a kai su har wannan daraja ta 70 inda ‘ya'yansu suke.
Allahu akbar. Wato kamar yadda aka nuna mana yara ƙanana waɗanda idan suka rasu, in sun zo shiga aljanna, wasu su sukan doge su ce ba za su shiga ba sai an haɗa su da iyayensu.
Na'am, ƙwarai kam.
Shi yasa ake cewa ‘ya'ya wanda suka rasu ba su balaga ba suna ceto.
Suna ceto, ƙwarai kam, haka.
Na'am.
Sannan kuma Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Allahu akbar.
Waquduha an-nasu wal hijara. Alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Allahu
Allah ne ya bada umarni cewa ya ku iyaye waɗanda kuka yi imani. Ba a ce ya ku musulmai ba. Saboda shi wannan haƙƙi sai ka yi imani ka jajirce.
Sannan ake ɗora maka shi.
Sannan za ka samu ka ɗora ma 'ya'yanka kai.
Allahu akbar.
Allah ya yi mana umarni cewa mu kare kawunanmu da kuma na ahalinmu daga wata irin wuta, wanda har ƙarshen aya Allah ya mana bayanai Yadda wutar take da kuma abin da zaka je ka iske a cikin wannan wuta.
Kwatancin yadda wutar take.
Haƙƙi ne babba wanda dole za mu aje duk wani son kai da wani abubuwa da za su katange ka da wannan. So tari za ku gani su kansu iyayen ma, malama, ba su da ilimin. Shi ya sanya tun a farko aka ce ka zaɓa masu iyaye waɗanda suke da ilimi.
Da ilimi da addini.
Na'am, da addini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Na'am, wa alaika bi zati din tarbat yada.
Wa alaika bi zati din.
To haka su kansu za ku gani uban ma bai iya zuwa ma masallaci. Ga masallaci a unguwa an kwaɗa kiran sallah. Bai iya tashi ya tafi, ya gwammace ya sallah a cikin gida. Shi kan shi farillan alwala.
Uba ga shi ga masallaci.
Ga shi ga masallaci, amma ba zai je balantana har ya ja ɗan nan nashi ya ɗora shi akan ilimin tafiya masallacin nan. Shi kansu bai je ba. Sannan kama ga farillan alwala, mustahabbai da duk sauransu, hukunce-hukunce, bai sani ba. Shi kanshi yana neman taimako da agajin ya san Yaya ma abin yake?
Wato malama, kake ce na katse ki, hakin tuna min wani abu. Bare da aka yi corona, da aka hana zuwa masallaci, aka ce kowa ya riƙa sallah a gida. Ai tsakani da Allah, lokacin mata, wato inda aka yi dariya an yi dariya, Inda aka yi wato al'ajabi an yi al'ajabi.
An yi.
Akwai gidajen da ya zamanto tunda ba zuwa masallaci, ga masu zuwa masallacin kenan, tunda an ce kowa ya sallah a gida, iyaye maza wanda suke karatu ko suka yi karatu ko suke kusantar malamai, su a lokacin ba su samu matsala ba, sukan ja iyalansu sallah. Alhamdulillah, gwanin daɗi ba, ko ba haka ba?
Ƙwarai kam.
Amma kin ga gidan da mai gidan malam zuru ne, To an samu matsaloli.
Subhanallah. An samu matsaloli sosai.
To waɗansu gidajen kuma da aka yi sa'a su ba a yi karatun ba, amma an tura 'ya'ya. Kuma irin waɗannan da aka tura 'ya'yan da yawan sai ki ga ba su ma cika damuwa da biyan kuɗin ma makarantar islamiyya ba. Kin san ita islamiyya mafi yawanci an rena ta.
Ƙwarai kam.
To waɗansu su sai a lokacin suka san mahimmancin islamiyya. Domin ni na san akwai gidan da uban yaran da kanshi ya kira ni ya dinga sa albarka.
Allahu akbar.
Ya ce shi bai ma san 'ya'yan shi waye sun karanci Qur'ani ma haka ba. Sai da aka zo za a yi sallah, sai ce shi kawai cewa ya to tunda an ce kan mu je masallaci yanzu kowa sai ya ta kwaɗa sallar shi a gida ai.
Subhanallah.
Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan sai ce a abu baba, ba sai mu jam'i a gida ba? Mu jam'i, to waye zai ja mu, waye liman? Sai yaran suka yi dariya suka ce baba, mu dai yi sallan, ko ni kowa na ai wani sai ya ja sallah. Shi ne kenan suka ja sallah, ɗan ɗaya ya fara shiga ya limanci ran nan. Ya ji yaro yana ta zuba karatu, wanda shi karan kan shi ya haife sun an tsare shi bai iya kuma bai taɓa tsayawa ya koya ba, amma fa kullum gari gari ba inda ba shi wajen neman kuɗi.
Allahu akbar.
To shi da kusan maganar da kika kawo. Kin ga in ba taimakon Allah da shirya ba, to irin wannan gidan sai ya zama dundun gaba ɗaya su babu, sannan 'ya'yan ma kuma babu. Don haka kamar wato makaho ne, ba wanda zai yi ma wani jagora.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Haka zalika a zaki ga yawanci yan uwanmu na karkara, su ba abin da suka sa a gaban sai auren. Su haƙƙin kansu ɗin ma ba su san yadda Allah ya ce su kansu jikinsu suna da haƙƙi, akwai wani haƙƙi da haƙƙoƙi da ya kamata ka sauke na jikinka. Ba su ma gama sauke nasu haƙƙoƙin ba. Na ɗaya za ku ga mutum bai ma da sana'a yi, amma shi dai burin shi ya je ya auren nan. Bayan addini ya nuna mana in ma baka da yadda za ka yi, to kuma ka je kai ta azumi.
Allahu akbar.
Amma sai
That is kaman in ma ka so auren, amma kuma baka da halin yin auren, sai aka ce ka je kai ta azumi.
so auren, Ka je kai ta azumi.
To ai malama, mu kin san musamman al'adar mu ta Hausawa, kin san wato sai a ɗauka a duniya ta auren da in ba a yi ba, wani ma yanda kika san cewa aka yi ba zai shiga aljanna ba.
To baka san
Wato ba tare da lura da dokokin auren da kuma waɗansu ka'idoji ba. Kamar maganar da kika yi, shi su in suka tashi kawai ba su san komai sai dai aure, ƙara aure.
Ƙara aure.
Kuma aka yi ta ƙara auren na ai ta kwatsa 'ya'ya, ai ta kwatsa 'ya'ya, ba control. To kuma su kullum aka yi magana haka, ita ma mace idan watakila tasowa ta da ta taso ba mai tunanin wani abu a rayuwarta na ci gaba, sai a ce mata Magana aure.
aure.
A nan ba wai muna cewa laifi ba ne, a fahimci maganar da kyau, amma akwai wasu abubuwa, ko kuma kila da zarar miji ya mutu, da next thing, ko da 'ya'ya ƙanana marayu, ba wanda zai yi tunanin to ya za a yi da yaran nan.
Haramun.
Sai ka ji ana cewa ki aure, ba wanda zai ce to yaran fa yaya za a yi da su? In aure ne ya mutu da 'ya'ya, ba wanda zai yi tunanin to me future din 'ya'yan. Alhali shi musulunci yanda duk ya tsara mana, hatta 'ya'yan akwai inda aka ce a ba da su reno da to duk kin ga ba mu la'akari da wannan. Kamar magana da kika ɗauko yasa ne wannan, saboda magana auren kawai shi za a yi ta yi ba tare da la'akari da akwai halin da za a yi ko ba za a yi ba. Wato shi ne yasa ake ta kwatso 'ya'yan da ba a iya controlling kila ko.
Sannan akwai zamanin Sayyidina Umar bin Khattab, lokacin shine Amirul Mu'minin. Akwai wani dattijo da ya zo ya same shi ya ce, ya Amirul Mu'minin, na kasance ina da wani ɗa har ya kai matsayin balaga. Ya balaga amma na rasa yadda zan yi da shi. Ya kangare min, nayi nayi nayi, na rasa yadda zan yi da shi. Sai Sayyidina Umar, tunda mun san yana da zafi shi dama, abin da ya bashi tausayi, ya umarci shi dattijon ya zo da yaron. Da ya zo da yaron sai yake ce mishi, to mahaifinka ne gashi ya kawo ƙararka.
Ba ka masa biyayya.
Baka masa biyayya. Shin baka tunanin radda za ka tsaya gaban Ubangiji ka amsa haƙƙin da ke rataye a kanka na game da wannan mahaifi naka? Sai ya ce, to ya Amirul Mu'minin, kai in katse maka hanzari. In shi a matsayin shi na mahaifina yana da haƙƙi da ya rataye a wuyana, ni ma a matsayina na ɗa ina da haƙƙi. Sai Sayyidina Umar ya ce, tabbas kana da haƙƙi. Sai ya ce, to a lissafa mun Menene nawa haƙoƙin?
Menene? Allahu akbar.
Sai Sayyidina Umar ya ce, na ɗaya, A zaɓa maka uwa ta gari. Na biyu, a baka suna mai kyau. Na uku, a baka ilimi na addinin Musulunci.
A karanta da kai Qur'ani.
To Sayyidina Umar zai ci gaba kenan, sai yaron ya ce, kada in katse ka ya Amirul Mu'minin.
Allahu akbar.
Dukkan wayannan guda ukun, kafin ma a je ga sauran haƙoƙi din, babu ɗaya wanda aka yi mu.
Subhanallah.
Na ɗaya ita Babu ko ɗaya da mahaifin ya bashi.
Wato baban bai bashi ko ɗaya ba.
Wato mahaifiyata ta kasance fasika. Haka nan ya je ya auro ta ba tare da wani abin nan ba, aka zo aka haife ni. Ni kaina sunan da aka samu ba suna ba ne mai wani fa'ida, bai da wani ma'ana. Sannan ilimin addinin da aka faɗa, daidai da aya guda ɗaya mahaifina bai ɗora ni akai ba. To ta yaya ni ko zan masa biyayya? To kun ga ƙalubale ne
Iya ba da wannan amsa. Wato dai nan sai ya tabbata ƙarara cewa dai 'ya'yan nan dai suna dai da haƙƙi.
Suna da haƙƙi.
Kuma gashi Amirul Mu'minin aka tambaya, kuma ya bada wannan amsa. To minin ashe dai yaran nan dole sai an kula da haƙoƙin da Allah ya ɗora ya zamanto a gabatar.
Dage.
Malama, Allah ya saka da alkhairi. Malama Ummu Sulaim, kin ji bayanan da Malama Hauwa ta yi.
Na ji bayanin da ta yi.
So menene zaki ƙara mana dangane da wato abin da ya shafi wancan sati, wancan maudu'i da muka yi ko abin da ya gabata? Kin taɓo mana magana akan wato barace-barace, kuma a matsayin cewa an tafi karatu da sauransu. To wani lokacin aka yi magana irin wannan, wasu sukan ɗauka kaman ana kore karatu ne na allo ko kuma na neman ilimi. Menene bambancin yadda ya kamata ya zamanto a gabatar a nan gurin?
Malama, yanzu dai kamar a wannan abu, malama da ta fito ta ce suna yawan aure-aure. Za ki ga mutum yana da halin ciyar da mace ɗaya, sai ya je ya auro biyu, kuma ba zai iya ciyar da ita ba. Ita wannan sai ta aiku, wannan ta aiku. Ke mutanen ma na gida sai ki ga mata huɗu an zuba su, kuma bai fi iya ciyar da mutum ɗaya biyu ba. To ƴaƴan sai su yawa kanki ankar, yara sun yawa. To suka yawa kawai sai a zo a ce "A, bari a tura su almajiranci." Tunda kai kawai suke su zuba su malama, ba komai suke musu ba, ba komai suke ba su ba. A ɗauka a tafi, in aka ajiye yaro ya taɓa karatun kaɗan, wani ma gurin ba karatun kirki yanzu ake ba. Sai ki ga sun tafi yawo, su ne wanke mota, sun malama har sata.
Inna lillahi.
Saboda yunwa ta dami yaro, babu abincin da zai ci, sai ki ga sun fara ɗauke ɗauke.
Inna lillahi.
Za ki ga an biyo su, almajirin nan yayi sata, almajirin nan yayi wannan. To ne abin da ya fi dacewa, mutane su rage yawan aure. Ba wai an ce kar a yi ba, in kana da halin ciyarwa ka yi. Inda dama muna da ayar mu ta fanki ma ɗaba da kuma nisa'i masna wasu da sawar. Ko to amma idan baka da halin ciyarwa, kar kai auren nan.
Allah ma sai ya kawo option.
Yawwa.
Ki zaman ka wani
Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahida aw ma malakat aymanukum. To shikenan, in ba za ka iya ba, ka tsaya da ƙwaya ɗayan nan ba, ko kuma abin da Ya ga yawa ya fi rufin asiri akan ka aura da yawa su aiku ka watsar da su.
ya fi rufin asiri. Kar sai da za ka yi.
To kin ga a wannan almajirancin a nan ake zuwa a kan gare a shiga wani irin hali. Yanzu kina ga yara sun zama sai a hankali.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Yaran gaba ɗaya shine ake samun sace-sace, shine ake samun kidnap, ake samun abubuwa dai da yawa, duk fa a irin kusan wannan ɓangaren ne.
Ma'ana dai wato dai an saki yara.
An saki yara.
Wanda kuma ba haka ya kamata ba.
a kula da su. Ba haka bane.
Kuma a nan muke ganin wato kamar irin karatu da ake cewa a tura su. Muke ganin ko kuma shawara da ya kamata a ce iyayen da ya kamata su riƙa haɗa kansu, tunda 'ya'yan da yawa.
Kwarai ko, yaran da yawa.
Sai a nemi malaman su, gara iyayen su su ɗauki ɗawainiyar malaman. Kamar yadda yawanci ai ga islamiyoyi nan a unguwanni lungu-lungu an buɗe yanda ake.
Ga islamiyya da yawa yanzu. To, malama.
To idan ana son karatun allo ɗin, to sai a iyaye su haɗa kai, sai shi malamin a nemi guri a bashi a unguwarku, a inda kuke, a garinku.
Kuwa, a bashi. Shi kenan.
Yaran in an sa lokacin karatu su je su yi karatu, in sun gaba su dawo gida. In sun dawo gida, ku kula da lafiyarsu, ku ba su abinci. Kun ga babu saura, kamar yadda yawanci duk haka ake yi.
Kwanaki.
Islamiyoyi da ake bubbuɗewa, ina ce akwai kuɗin ƙarshen wata, ba shi ake haɗa a biya malamai da su ba?
Ko ina. Kwarai kuwa.
To kin ga inda karatun allo za a mai da shi haka, malamin ya zamanto a ɗauko shi a cikin unguwar.
Kwarai kuwa.
Duk ɗan da aka kawo, iyaye sai ku haɗu, to mu aje malamin nan, a'a, Duk wata ga abin da za mu biya, sai a riƙa bashi, domin karatun allo is the best karatu. Duk wanda ya karatun allo ya san cewa karatun allo shine yake buɗa maka basira tun asali, domin ba karatu ba ne irin na kusan yanzu. Dan yanzu kin ga misali kamar islamiyoyi, akan sa littattafai da sauransu a karanta wannan. Wani lokacin sai ga wani ya kusan sauke littafi, amma in kin ce ya miki rubutu, bai iya ba. Sabanin karatun allo, shi karatun allo day one in an baka allon nan, to tun daga basmala ba sun mi'ara, sai fa kin fara rubuta shi da tawadar ki da komi, duk shi muka yi, da shi muka fara tun asali. Saboda haka sai fa ka karanta ka iya ka wanke.
An baki ma.
Mu lokacin ma kin san aka wanke ba sai mu kwankwaɗe abin da muka wanke, tunda ba a zubarwa. Sannan a ce yau in kai wankin na mahamuna kake, yau na yi wanki, zaka kuma zuwa ka rubuta, ka je gaban malam da tawadar da alƙalamin a gaban shi, ya dangwala yana bi inda kai kuskure ba kai wasali ba ya gyara, sannan ya biya maka, ka koma sai ka haddace. Ran da ka iya zaka zo da allon gaban shi, ka juya bayan allon kana durƙushe ka karanta ka haddace, sannan sai ya ce to yayi, a wanki, sannan ka je ka wanke. So kin ga karatun allo karatu ne authentic wanda tashi yake da karatu da rubutu. Amma matsalar da ake magana a yanzu, zamanin ya canza. Yawwa, kuma yanda da aka ɗibi yara a tafi wurare karatun suke tsakanin da Allah, yanzu abin ba haka yake ba. E, yaran sai kiga da kansu suke zuwa su nemo abinci. A nan ne illar take. Wani a sace shi kamar yadda malama ta yi magana, wani ya shiga sata, wani ya zamanto ya faɗa ma gidajen da bai dace ba.
Malama, irin sakacin nan ko ba almajirai ba, iyaye da suke sakaci da 'ya'yansu. Wallahi a tana sai kika a gurin wannan sai da aka rasa yara biyu, har yau ba a same su ba.
Inna lillahi wa inna
Sakaci. In ɗanki kina kula da shi a gida, kin san shigarsa, kin san fitarsa, kin san ina, abin zai yi sauƙi.
Eh, da sauƙi.
Amma sai a bar yaro ya fita kawai, a san yadda yake ba.
ba a san inda ya tafi ba.
Wallahi wasa gaskiya yara biyu ba a same su ba a unguwa ɗaya.
Na'am. To malama, zan kuma dawowa har ila yau a cikin haƙoƙin 'ya'ya, duk da lokaci na harara, akwai magana na talla. Wato sai ki ga yarinya ko yaro, domin duka da 'ya'ya matan da maza, sai ki ga ana ɗora musu talla. A nan wato iyaye kusan ba su ma fahimci menene nauyin da Allah ya ɗora musu ba, ko kuma menene ibadar da Allah ya ɗora musu ta tsara haƙƙin 'ya'ya. Domin duk da ka ɗauki talla ka ɗora ma yaro, kuma kuka dogare akan sai fa yaron nan ya je ya yi talla ya sai da abin da kuka ɗora masa, sannan ne kuɗin da ya samo zai kawo ku yi cefane a gidanku, minin kaman kun canza dokar Allah, kun mai da ciyarwar ta koma ɗan ne zai riƙa nemo abinci, ko ba haka ba ne? Maimakon uba shi ne zai nemo abinci ya kawo gida. To da yawa in kin yi magana da mata ko iyayen yaran kika ce musu, sai ki ji an ce ba abin da yake kawo mana, mai gidan kenan. Kuma ɗan tallan nan tsakani da Allah shine yaran nan in suka tafi tallan nan fa da shi ake samu a yi cefane. Shin malama, wannan shi a tsarinmu na musulunci wai haka abin yake? Shin yara ne aka ce a ɗora ma talla su je su yawo su gama garari su yo muku, ma'ana su ƴaƴan da za su yi wahalar nemo abin da za a kawo gida a ci? Haka shari'a ta ce? Haka musulunci ya shimfiɗa mana?
Ai malama, kwata-kwata wannan ba shari'a ba ce ta addinin musulunci. Wannan shari'a ce ta malam Bahaushe da kanshi da ya kirkiro ya dora ma kansa.
Na'am, waɗansu ɓangaren Hausawan, na'am.
Na wasu ɓangaren Hausawan, kuma yake tunanin kila wannan ita ce mafita a gare shi. Wanda daga ƙarshe ana haihuwar, ya ake cewa, uwa ba ido ne ko ɗa ba ido.
Haka.
Wanda za a yi ta da na sani. Yaran nan da ake dora ma tallace-tallace kuma a dage akan cewa sai fa kun kawo mana abin da za a Yaro kila zai ta garari bai samu ya saida ba.
Kwarai, a cikin tallan nan.
Daga nan wani zai zo ya ruɗi yarinyar. Ya zo ya saye, amma sai ya bata sharaɗin cewa sai wani abu ya shiga tsakanin.
Haka, yara ƙanana yan shekara 11.
Yara ƙanana. To kun gani, ita kuma tana tsoron idan ta koma gidan kila uwar za ta buge ta ko uban ya buge ta, kila ma ba ma uwarta bace ba. Kila kishiyar mahaifiyarta ce. Tana tsoron masifar da za ta faɗa, sai ta amince.
So a taƙaice dai wato a nan shi ma karan kanshi wannan ba haƙƙin 'ya'ya ba ne.
Ba haƙƙin 'ya'ya ba ne.
Ku ɗora musu talla su je su yi ta yawo, sai su za su nemi muku abin da za a kawo gida. Kai uba kana nan, ke uwa kina nan. Wannan har gara ma in ya tuƙe ba yadda za a yi, har gara uwa ke ki tafi tallar, ya fi sauƙi akan tura 'ya'ya da ake kan titi, domin su 'ya'ya Kamar yadda ake faɗa, su ne manyan gobe. To manyan gobe, matuƙar ba a ba su tarbiyya ba, a tsare musu haƙoƙinsu ba, tashi suke zukatansu babu tausayi a ciki, shi yasa ake samun matsaloli. Don haka ɗa yana da wannan haƙoƙi ya zama to a tsare masa. Sannan kuma malama, kin taɓa wata magana ɗazu, duk da dai lokaci na ɗan hararen mu shi ma. Kin yi magana akan mace da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuni da a aura da sauransu, kuma sai kika nuni akan cewa mafi yawanci irin waɗannan abubuwan, idan mace bata san haƙoƙi ba, ta riga ita ma ta zamanto ba ta da tarbiyyan, shi yakan kawo a karo da irin matsaloli irin waɗannan. A nan sai nake ganin wani ƙarin bayani zaki mana akan yadda yanzu misali 'ya'yan mata matasa, wanda yanzu misali mafi yawancinsu zaki samu cewa 'ya mace ce musulma gaba da baya, amma sai kiga cewa wadda ake tunanin za ta zama uwa ta gari, kamar yadda a ciki kika ce ɗaya daga cikin haƙƙin da ake ba ɗa tukuna a nema masa uwa ta gari kafin ma uwar ta zo.
Kafin haihuwa.
To wannan sai nake son ki mana ƙarin bayani, kamar irin za ki samu cewa akwai irin 'yan matan nan wanda yanzu sun shiga rayuwa ta zamani. Ki ga yarinya mace ta saka wando, ta ƙara gashi, attachment, ta yi shiga wanda kwata-kwata, misali idan sunanta Halima, to in kika ganta ke ba za ki taɓa cewa Halimar ba ce, sai ki ɗauka kaman wato wata can abin nan, saboda daga shigarta da ɗabi'arta ba ta da dangantaka da musuluncin, ba ta da dangantaka ma da watakila al'adar mutan arewa. Musamman mutanen arewa, mafi yawanci al'adunsu akwai kunya, akwai kara, akwai kamewa, al'adunsu yana kama da addini. To irin waɗannan sai kiga cewa suna cin zamanin su, kuma har in an yi magana ma sai a ce ai lokacin mu ne. Shi lokacin baya wucewa. Gashi kuma kamar yadda kika yi mana magana, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a nema ma ɗa uwa ta gari kafin zuwan 'ya'yan. To amma irin waɗannan 'yan matan, yau ta saka wando, ita ke rawa, idan duk wani makaɗi in ya tashi ita zai ɗauko. Kin fahimci magana? Ita zai ɗauko ta sa wando, ta tsuke, ta ƙara gashi, tana gadarar kawai yaranta na ɗibarta, ba ta tunanin lokacinta zai wuce. Wata rana kuma a irin wannan ta riga maybe ta durmiyar da rayuwar, ba ta tunanin cewa a hakan mafi yawanci mazan da suka san irin waɗannan hadisai da abubuwa za su iya kauce ma maganar neman aurenta, domin suna tunanin anya kada in je in auro ta ta zo ta maida min gida gidan disco, maimakon ya zamanto gida ne ‘ya'yana su tashi da tarbiyya, sai gida ya koma gidan 'yan disco. Irin waɗannan, me za ki ji hankali akan irin waɗannan 'yan mata? Kuma ni babban abin da wato yake damuna, sai in kula da cewa masu sa su a kiɗan nan, ko kuma wanda zaki bi kina mai kiɗa da rawa kullum, in ta ɗauro shi yana da matarsa ya ɓoye a gida. Haka ne ko? Ya adane matarsa a gida. Kila yana da ƙanne, ya adane su. Kila yana da yayye mata, duk ya adane su. Kila yana da 'ya'yan yayye, duk ya adane su. Amma kullum in ya fito zai kiɗa ya neman kuɗi, ke zai ɗauko ki sa wando kina tsalle-tsalle, kin fidda tsiraicinki. Ƙarara kin fito kawai kin ce ke ga ki saba ma Allah ce. Me yasa wato babu tsoron Allah a cikin wannan lamarin? Baki tunanin rayuwarki gaba. Wato yau ko mutuwa kai, a fito da wani mugun abu naka ana nunawa, akwai matsala. To me yasa irin waɗannan ba za su lura da ga abin da Annabi ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam? Ko baki dan wani abu, ki kishin waɗanda suke sa ki a cikin waɗannan harkoki. In gaskiya ne, su fito da matansu, sai ku jera kuna tiƙa rawar. Ko ba haka ba? Me za ki ce mana anan?
Malama, ai dama Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa alhaya'u min al-iman. Kunya tana daga cikin imani. To duk macen da za ta fito har ta yi haka, na ɗaya kunyan nan ƙila ta cire ma kanta kunyan nan daga cikin zuciyarta. Kuma za ku duba ku gani Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sadda ya baro Misra yake tafiya, ai akwai wasu mata da ya haɗu da su.
Kwarai ƙwarai, ƴaƴan Annabi Shu'aibu.
Ya na'am, ƴaƴan Annabi Shu'aibu. Ya aka gaya mana yaya ɗabi'a su ta kasance kan hanya? Aka ce ɗaya ma tamshi ala istihya. Tana tafiya a cikin kunya. Na'am. To wa'annan abin da zan iya cewa akai shine Ubangiji Allah ya shirya mana, Allah ya ba su ikon ganewa, saboda shi addini identity din.
Na'am, haka ne.
Ya kamata a ce ba a baki yake ba, kamar yadda wasu za su ce ai hijabi ma a zuciya yake.
Eh, haka.
Allah bai ce hijabi a zuciya.
Kwarai, wannan kuskure ne ma.
Allah umarni ya bayar, ya ce ka yi Kuma kai baka da iko, baka da wannan Hurumin da zaka canza abin da Allah ya ce.
hijabi.
To amma kai ka ga cewa zaka iya, ka ji ka ɗaukan ma kanka wannan fitsara ita ce identity ɗinka da kake so kai. Sai dai mai fata Ubangiji Allah ya shirya. Saboda Allah ya gaya mana man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. To muna roƙon Ubangiji Allah ya shirya mana al'umma. Allah ya karkato da zukatanmu, musamman mata.
Amin.
Ya ba su ikon gane cewa duk wani abu a lulluɓe shine mai daraja. Ku duba ku gani ayaba, ita kanta halittarta Allah sai yi ta a lulluɓe. Bai yiwuwa a ce in ka je sayan ayaba ka ganta a buɗe zaka ɗauka ka ce zaka saya.
ka ganta Ba zai yiwu ba. Cuta za ka ɗauka.
Kuma nama zaka ga wani buɗe duk ƙuda na bi, wani kuma a lulluɓe cikin glass.
Ya sa leda, ƙwarai da
Ba za ka taɓa tsayawa ba ka sayi wannan na abin nan ɗin na a buɗe ɗin nan. Haka zalika sweet, dan lollipop ɗin nan da yara suke sha, za ku ga komi an lulluɓe shi, An gyara shi.
An gyara shi.
Ba za ka taɓa ka je ka sau wanda a buɗe yake ba ƙuda ya hau akai. To ita mace daraja take da ita. Shi ya sanya ma Allah Ubangiji ya saukar da aya akan hijabi. Ya gaya mana cewa mu lulluɓe kanmu, mu suturta kanmu, mu gyara kanmu, saboda ita mace tana da daraja. Ba kowa ba ne zai ganki a yadda ya ga dama ko kuma a sadda kika ga dama fito ba. Ubangiji Allah ya shirya mana al'umma, Allah kuma ya ba mu ikon bin dokokinsa.
To amin malama. Wato kusan wannan jan hankali ne ga ire-iren 'ya'yayenmu. Kar ya dinga tunkuɗa ki, ki zamanto kina fita kina ɓata kanki, saboda mu musulmi ne. Ya kamata a ce muna tafiya gwargwado da abin da shari'a ta ɗora mana. Saboda haka natsuwan nan da kamewa, wannan shine musulunci. Saboda ko ba daɗe ko ba jima za ki zama uwa wata rana. Saboda haka kuma uwa ɗin nan tarbiyya za ki bayar. Saboda haka kin ga in baki samu tarbiyyar ba, zai yi wahala ki bada tarbiyyar. Kuma su karan kansu mazan, za ki samu namiji ko mun rashin jin shi, in kika haɗa mishi mata biyu, da wanda ba ta da kamun kai da mai kamun kai, ko da fa shi bai da kamun kan, zai ce miki bai san mara kamun kan nan, zai ce miki mai kamun kan nan yake so. To ashe dai lalle mata su ne iyayen al'umma, wanda muna fatan Allah ta'ala ya shiryar da mu gaba ɗaya. Kuma a nan muke cewa malamai muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan bayanai da aka yi mana, wanda muna fatan Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu da sauran 'yan uwanmu musulmi gabaki ɗaya. Muna kuma roƙon afuwa da gafara a bisa kuskure wanda muka yi a matsayin mu na ɗalibai, wanda kuma muka faɗa daidai muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ya sa mana a mizani. Saboda haka a mamadin gidan talabijin na Farin Wata wanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri, da kuma sauran 'yan uwana Malama Hauwa Bello Abdullahi da Malama Ummu Sulaim Ahmad, ni Halimatu Sa'id da na shirye shirin na gabatar nike cewa fi amanillah.